Akwai wata baiwar Allah, lokacin da mijinta zai yi aure, ya gina gida, sai aka je ganin gidan, ake cewa ai wannan gidan ya maka girma, kamata ai ka ƙara iyali. Shi kuma dama yana son ƙara aure, sai ya je ya samu matarsa, sai ya ce, ya ke matata, ina son zan ƙara aure, amma ba na son in ɓata miki ranki. Ya ce mata, to amma ban nemi auren ba, amma in kin yarda zan nemi aure, ni kuma ne miki alƙawari zan sanja miki kayan ɗakin ki gaba ɗaya, oda zan miki daga China kwantena guda, sannan zan kai ki umara, sannan zan siya miki mota, sannan kuma zan baki kuɗi a cikin account ɗinki. Ta ce, to ni kuma in har za ka yi min wannan, na amince ka yi aure. Sai ya ce, to shikenan, ni kuma zan cika wannan alƙawari kafin ni aure. Mijin nan nata ya ce, to wa kike gani in nema a matsayin matar aure? Ku ji fa, ba uwarsa ba, ba ubansa ba, kuma abokinsa, matarsa ce. Wannan abin da ya mata, ya mata adalci ba? Ta ce, to kai wa kake so? Ce, ni ban da wanda nake so, amma akwai yarinyar da na yaba da hankalinta, malamar yaran mu ta islamiyya, maƙociyarki ce, kin san tana da kyakkyawan ɗabi'u. Ta ce, eh, na sani, kuma na amince ka je ka nemi aurenta. Mijin nan ya tashi ya tafi gurin wannan baiwar Allah, ya je mata da maganar soyayyarsa, ta karɓe shi, ya tura magabatansa aka yi maganar aure. Daga baya sai take ba wa ƙawayenta labari, sai suka zuga ta, ke ashe baki da hankali, zaki sai da soyayyar mijinki akan abin duniya? To ai wannan kuɗi yanzu ya fara su, kuma ya kamata ki zauna ki ci arzikin mijinki. Sai ta yarda da shawarar ƙawayenta, ta zo ta dinga ɗaga masa hankali, wai wannan aure sai ya fasa shi. Ya ce, gaskiya ba zan fasa wannan aure ba, saboda sai da na nemi shawarar ki kika ce min in je in nema, na je ne magana da iyayenta da iyayena, so kike mu zama ƙananan mutane. Ta ce ita wallahi ba isa ba. Ya ce, a kima baki isa ba. Kun ga ta fara ja, mijinta ya fara jayayya da ita, ta rufe shi a ɗaki, ta zuba masa manja a kayansa, ta ɗauke masa wayarsa. Tun yana haƙuri da halayenta har ya kai ya kata faɗa ya faɗa. Ya ce, je ki gidanku. Ta tafi gidansu, ƙawayen suka dinga zuga tana yawace yawace malami a gidan nasu. Can sai ta hango mijin nata ya zo gurin wace makociyar, an fito da abinci girki kala kala, an sa masa a mota ya tafi. Daga can ƴaƴansa, ya ce shi a ɗauko masa ƴaƴansa, aka ɗauko ƴaƴansa, ya ɗauko ƴan uwan mahaifinsa take kula masa da ƴaƴansa a wancan gidan. Ya zo ya yi aurensa, ya tafi da matar umara, ya bata a nan ita. To fa a umaran nan suka dinga yi masa waya ƴan uwanta da iyayenta, dan Allah dan Annabi a dawo da ita. Ya ce masu su yi haƙuri sai ya dawo. Da ya dawo ɗin, sannan ya je aka zauna da iyayenta, ya ce to in har za ta iya haƙuri da kuma barin wayannan ƙawaye, to ya yarda zai kuma da ita, amma in har ba ta gyara halinta ba, shi fa ya haƙura, don hankalinsa yanzu a kwance yake. To fa nan aka bashi baki suka koma gidan aure. Dan Allah dan Annabi, ya ke yar uwa, shin yanzu tana da kima da mutunci a idon wannan amaryar da aka auro? Shin yanzu wannan mijin nata lallaɓa ta da yake da bata girma da mutuncin nan da har ya nemi shawarar ta akan ya nemi aure, sannan kuma waye take ganin zai aura? Ya zube ko bai zube ba? Wannan shine biyu ba uku ba ku ɗaya ba. Wallahi ƴaƴa mata, rashin tunanin mu yana kai mu ga halaka. Duk sanda mijinki zai yi aure, in kika ɗan yi kishin naki na ƴan mintuna kika ga abin ba zai kai ki ba, to ki saki. Ki ji tsoron Allah kawai, ki bi aurenki. Ki dawo ku zauna ku yi haƙuri. Dole ita ma ta zo ta da haƙurin da kike yi, tunda dukkan wanda ya aure, aure ibada ne. Sannan ke akwai halinki wanda mijinki baya so, shi ma akwai halinki wanda baya so. Ki bar shi kawai da shi da ita, halin nan nasa da kike haƙuri da shi, ita ma ta yi haƙurin mana. Za su goga. Dole sai an yi haƙuri da juna. Amma in kika zama mai juriya, sai kin fi kima, sai kin fi mutunci a idon mijinki fiye da ita. Dan haka nake ma mu shawara ƴan uwa mata, duk wacce za a yi mata kishiya, kishiya ba hauka bace ba. Ki tsaya ki yi abin da ya kamata, ki kama mutuncinki da martabarki. Duk wanda zai zo gidanki ya same ki, ya same ki da kimarki, ya same ki da mutuncinki. Wannan hautsina hautsina da ke, sai dai ki zubar wa da kanki mutunci, sannan kuma kimarki da ta mijinki a idonki ta zube. Dan mijin nan ya daina ganin mutuncinki wallahi. Kuma duk haukan da zaki ya ga iya ƙarshen sa, tun yana lallaɓa ki zace ke na gaji, sai abin da za ta yi ba ita haife ni ba. To don haka tun da sauran mutuncinki, in mijinki ya kawo ƙarin aure, ki je ki gaya wa Allah. Ki ce, Ubangiji, wannan aure da zai yi ka sa ya zama alheri a gare ni. Idan ba alkhairi ba ne wannan mai shigowar, Allah ka musanya masa ruttafa alkhairi. Shine kawai fatan ki. Ke ma fa haifarsa aka yi kika aure shi, ba kuma ke kika halicce shi ba. Wanda ya halicce shi ya fi ki ƙaunarsa, shi ya ce ya auren. Ya ce masna wasu lasa riba. A ƙarshe Ubangiji fa in Allah ta ba wahidatan aw malakat aymani, idan ba za ka iya ka auri guda ɗaya. To don haka in ya ga zai iya kuma Allah ya nufe shi zai ƙarin auren, ke dai ki fatan Allah ya bashi ikon yi muku adalci. Wannan shine yar uwa, ki ci gaba da neman gafarar mijinki, sannan ki ta kyautata masa ɗabi'u masu kyau, kar ki faɗa da kishiyan nan, ki bi mijinki ku zauna lafiya. Har ɗabi'unki na da kike masa wanda yake son ki, ki dawo da su, sannan kar ki gaza gurin bashi haƙuri. In kika yi haka, insha Allahu mijinki zai dawo zuwa gare ki, ko mutuncinki da martabarki za su dawo a hankali A idon mijinki. Allah ya sa mu dace. Sai mai tambaya ta gaba.